To, a wannan ɓangare na farko da muka shigo shine magana akan imani. Akwai Islam da iman. Islam daban, iman daban. Ana mutum yana iya zama musulmi amma bai kai mumini ba. Amma duk mumini musulmi ne, amma ba duk musulmi yake mumini ba. Akwai bambanci tsakanin musulunci da imani. Musulunci, daga lokacin da zuciyarka, daga lokacin da bakinka ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to sunanka musulmi, sunanka musulmi. Musulmin inda zuciyarka ta yarda da abin da bakinka ya faɗa, sunanka musulmi. Zuciyarka ta yarda da abin da bakinka ya faɗa, sunanka musulmi. Sannan sauran ayyukan musulunci ga baki ɗaya, sallah, azumi, zakka, haji, duk ayyuka ne na gaba, wannan shika-shikan musulunci guda biyar. To amma har yanzu kana nan a martabar Islam, musulmi ne kai. Duk wani haƙƙi na musulunci za a baka, tunda manzo Allah a hadisin baya mun karanta cewa ya ce man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala zabihatana fazalikumul muslim. Duk wanda ya sallah irin wacce muke, ya ci yankanmu, ya kalli qiblan, wannan shine musulmi. Alaihi zumatullahi wa rasul, akwai alƙawari na Allah da manzansa a tare da shi, wannan shine musulmi. Amma imani sai wannan abin yayi saryani, yayi na so a zuciyarka da gaɓoɓinka sun kammala, to sannan ne imani mutum ya kai matsayin mumini. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qalatul a'rabu amanna, ya ce qul lan tuminu walakin qulu aslamna, qulu aslamna. Duk wani hadisi na wata ɗabi'a zaka ji manzo Allah na cewa ba mumini ba ne, ba mumini ba ne wanda yayi kaza, ba mumini, amma ba zai ce ba musulmi ba ne. Manzo Allah baya cewa ba musulmi ba ne, sai dai ya ce ba mumini ba ne. Yana cewa wallahi laysa bi mu'minin, har sai da manzo Allah ya rantse so biyar. Aka ce waye wannan ya Rasulullah? Yace man lam ya'manu jaruhu bawa'iqu, duk mutumin da makocinsa bai amince zai iya cutarsa ba, manzo Allah ya ce wallahi wannan ba mumini ba ne. To kaga maganar mumini zaka ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu, ba la yuslimu ahadukum ba. Ba a cewa ba zai danku ba zai zama musulmi ba, a la yu'minu ahadukum. To duk za ga magana imani, magana ko da ya zo a wani waje da kalmar Islam, to imani ake nufi, imani ake nufi. To wannan ke, to shi imani duk ayyukansa, rukunan da nasa guda shida, duk a zuci ake yin su. Imanin billahi, imanin bil rusulihi, imanin bil mala'ikati, imanin bil kutubi, imanin bil yawmil akhir, imanin bil qadari. Wa'annan duk gabaki ɗayan su a zuci ake, ba a gaba ake yi ba. To sai mutum ya samu wannan sun zauna a zuciyarsa, domin cewa ya kullum tuminu walakin qulu aslamna walamma yudlikil imana fi qulubikum. Sai imani ya zauna a zuciyarku, sannan ne ai za ku zama mu'mini. To wannan abin da muka karanta yanzu wata magana ce wacce take da bambanci tsakanin Ahlus sunnati da mu'tazilawa. Mu'tazilawa sun ce imani abu ɗaya ne, imani abu ɗaya ne, in kana da shi kana da shi, in baka da shi baka da shi, babu wani maganar kaɗan ko da yawa, ƙwaya ɗaya ne kawai, in kana da shi kana da shi, baka da shi baka. Ahli sun suka ce a'a, al-imani yazidu wa yanqusu, imani yana ƙaruwa. Akan samu mutum mai ɗan imani ɗan kaɗan, akan samu mai imani ɗan da yawa, ana samun imani mai da yawa. Saboda haka imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Me hujja? Shine wa'annan ayoyin da aka kawo. Duk a wannan ayoyi za ku ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana ƙaruwar imani. To tunda ko yana ƙaruwa, to ashe imani wani abu ne da yake yazidu bi ziyatil a'mali wa yanqusu bi nuqsaniha. Idan ana wato ayyukan kirki, to alama ce. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kuka ga duk lamurransa sun koma masallaci, to fashhadu lahu bil imani, ku yi masa shaida cewa wannan mumini ne. In dai mutum harkokinsa.
Daga ina kake? Daga masallaci. Ina za ka? Masallaci. Manzo Allah ya ce to wannan ku yi masa shaida da imani. Saboda haka in ya daina zuwa masallaci ba ya fita daga musulunci ba ne, amma imaninsa ya ci baya, imaninsa ya ci baya. Imani kamar garwashi yake, ruruwa yake, ruruwa yake. Idan ruruwarsa da ruruwar aiki, ja bayansa kuma aikinka yana ja baya, yana ja baya, yana ja baya, ja baya, in kai wasa har sai ya mutu. Allah ya kiyaye mu. To duk waɗannan ayoyi da muka karanta a baya, wai za ta alaimu ayatu zadatu imanan, zadatu imanan, za ta ƙara musu imani. Kaga Allah ya tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da ƙaruwar imani a wannan wajen. Kamar huwa allazi anzala sakina fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma imani, liyazdadu imanan ma imani. Kaga da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, sai ce aminu. Ya ayyuhal ladzina amanu fa, kuma ya ce aminu. Ashe wancan imanin daban, wannan imanin daban. Wannan imanin da suke da shi da daban, yanzu wani imani ake so su yi wanda ya ɗara na da. Shi sa ce ya ayyuhal ladzina amanu, ba ya ayyuhan nasu ba, ya ayyuhal ladzina amanu kuma aminu. Kaga wato ci gaba ne wannan, ba wancan ba ne. To shine abin da za a fahimta a.